Aka fitowa kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Bahago auta ko ce autan Mamman a sakamakon Bahago autan Mamman gashi a jihar Nasarawa a Maraba, inda wato ake fafata wannan yaƙi da ake yi. Kuma Bahago wato autan Mamman ya zo aje Bahago shi ne kamar yadda muka faɗa, kuma dama ya zo wannan ajo ne, kuma kamar da alamun zai fafata wasa ne. Autan Mamman, barka da kasancewa da kai. Ka buɗe baki ne akwai yayin dole ka buɗe.
Magana na da yadda na faɗa ana ji.
Ana ganewa?
Sosai ma.
Ni ka san me nake son fatan tambaya da shi? Wannan gashi in na gashi Mamman ɗansa inda yake tuna mu yana da alaƙa da haka.
Saboda hakan ma na haɗe shi.
Kawai.
Eh, saboda da an kai na ranga tunawa da Mamman. Eh.
Je muka ji ana cewa wai an haɗa ka da dambe da wanda ba haɗa da garkocin da ka gudu. Me gaskiya ba?
Kamar ya na gudu?
Haka muka to haka muka riƙa ji.
To da na gudu na gani?
Maraba.
Me ya kawo ni?
Ajo.
In ba dan azan ba ba.
Ba za ka zo ba.
Wace kai ma ga ba kanka an sa.
Kenan yanzu ɗan kallon suke tunanin wanda aka tunanin ka gudu da ake cewa ba yanzu ka.
To yanzu a misali, in na gudu kenan duk damben da muke da garkuwa ake samu na, amma a kanan guduwa nake yi.
Yanzu ba ni ka take wannan tambayar ba.
Eh, to yan kallon da su nake masu ba da cewa na gudu. Kenan duk damben da ake samu da shi guduwa nake yi. Eh.
Ajo ne kawo ajo sa kamar Kano kenan. Bari mu koma abin da ke.
Kaga manta Kano fa gidana ce, Kano kuma mahaifata ce. Ni dan Kano ne, mahaifiyata ya Kano ce, babana dan Kano ne. Bana tuwa kuma da wannan ajin ba zai ya san ba zai ba abin da zai sa a samun damben 250,000 kuma in bar shi in zo nan.
Tara ce ta kawo ki.
Eh.
Bari mu je ga dan masarauta. Ya aka yi? Wato Mamman kuka riƙa daga kafa wannan ana ganin cewa da daɗewa tsakanin kai da Alasa an so a ce wani ya kai. Me ya faru?
Ya gane bai kamata a ce ka san wannan damben ta tafi final ne. Kuma a final ɗin bai kamata a ce a yi final tsakanin arewa da arewa ba. Kaga abun ba zai ma yi serious ba. Kuma a tafiya in babu haɗin kai ba za a taɓa cimma abin da ake so ba. To ya sa muka haɗa kanmu muka ba a yi mutum guda ya buga. Saboda ka san kana naka Allah na nashi. Amma duk abin da Allah ya shi ne mai kyau. To shi ne muka zaɓi bari mu bamma mutum guda a cikinmu ya buga damben. Ba wai don komai ba, ba wai kuma wai ko don wai tsoro ba, ko don wani abu, a'a, saboda dai mu je kare mutuncinmu na ɓangaren mu na arewa.
Arewa.
Shi yasa kawai muka ban mu mutum guda ya buga.
An ya kaji lokacin da gurma suka fara cewa ko ka haɗu ba za a bari ka dambe da dogon dogon da ba. Ya kaji a zuciyarka a lokacin, wani kuma mataki ka ɗauka inda ake ta haɗa ɗin? Me kuma kake gani ya haddasa wannan wato abin da ya sa gurma suka wannan magana?
To gaskiya na ji wayannan maganganun da dama, ni dai ban ce komai ba ga Allah.
Eh.
Haka Allah dai ban ce komai ba. Kamar dai na fara magana naka Allah na nashi, ni dai ban ce komai ba ga Allah. Ina jin sai har a TikTok ina ko ina Facebook na TikTok. Dan ana fada ana jin maganganun duk suna zuwa kunne na, amma wallahi ban taɓa magana ba ni a kai. Ban taɓa ji ba, ban taɓa cewa wani abu a kan maganan ba, ni dai kawai na ban ma zuciya na ne.
Amma ya taɓa kamo ka dambe ko kai zo ka taɓa kama shi? Dogon dogon.
Dogo na gobe bai taɓa kama ni dambe ba.
Kuma kama ka taɓa kama
Ni ma ban taɓa kama shi ba.
Kenan akwai wannan kama tsakanin kenan.
Da yake nuna wa dai akwai kara.
Kuma kai ma ka asa.
Kaga ni ma akwai kara dole duk wanda yawwa kamar kaga yadda ake faɗa ko yadda shi yake faɗa yadda na mutunta mai gidan shi.
Ya girma mai girma. Eh, kai mai gidan shi. Eh. Eh.
Eh, kaga dai dogo sama da ni yake. Sannan kuma ko da a ce ba sama da ni yake ba. Mun taso a ɓangare a waje ɗaya.
Eh, a lokacin da aka fara.
Eh, lokacin da na fara tasowa damben a gaban su na tashi, a gaban su na tashi.
Eh.
Eh, to kuma kaga har ya zo da yake shi lokaci dai na Allah ne, Allah ya ba shi lokaci.
Okay.
To kuma kaga ko gidan giya akwai babba. Bai kamata a ce a lokacin in yi dambe da dogo ba in dai har da kara da mutunci ba. To ni kuma mutuncin da na duba kenan yasa ce ba zan yi dambe da shi ba a lokacin.
Kuma a iya cewa wannan mutum ce fa shi ma dogon dogon shi a dogon shi din ya ga kai ma ya kamata ya bi a wannan mutuntawa.
Eh, to ina mutuncin mu.
Ana ba shi shawara ya bar dambe ba ɓangaren ka yake ba. Kuma kana mai kallon wani Jagora a ɓangaren.
Waye ya ke cewa ana ba shawara?
Dogon Da ake bai shawara, kana ganin kai a naka ɓangaren, a matsayin kai nake kallon shi, a matsayin kai ma wani shugaba, kana ganin ya dace ba dambe a daidai wannan gaba?
Dogon Mai Takwasara. Gaskiya ni dai nan sun samu na ne. A ɓangare na yana ba shawara. Ina cikin masu ba shawara. Amma dai me amma dai yadda na Litinin ya faɗa. Idan aka ce Dogon Mai Takwasara ya bar dambe, ɓangaren Guramada babu, ba su da wani tangali wanda za su gani su ji ƙarfi. Kuma kaga albashin da ake bashi, yawwa, kaga shi ma ganin Bello haka. Kaga ba zai iya barin dambe a lokacin ba. Amma akwai lokacin barin.
To amma kenan ya daina kama, akwai to ana fa kama shi kuma ana buge shi. Ba ganin cewa ko dan wannan ya kamata a ce ba wannan bai taɓa wani shi ne mafita ne mafita?
Ai mafita dai ne. Saboda ka gane dole ne, ka san shi yaro sai da babba yake yin suna. Dole ya ga buji babba yake yin suna. Abin da ya sa shi Dogo ba za ka taba ga yaro ba zai taba kama shi ya ce ba zai ba. Ni inda yake burge ni ma kenan. Kamar ni haka, kamar haka nake ni ma.
Duk wanda ya kama ka.
Yaro ba zai taba kama ni in ce ba zan yi ba.
Saboda yaro.
Saboda gwarin karɓar yanci na a wurin shi. Saboda ko da wata rana idan yaro ya zo ya kama ne, wasu yara na sun zo sun tare. Dama da yanda babu yaran ba. To kaga dole ne za a bari mu damben. Amma an muka yi damben a nan, in ya ji da daɗi gobe zai dawo. In ya ji ba daɗi to gobe ba zai dawo ba. Shi yasa kawai Dogo in yaro ya kama shi, a ya yi ramba da yaro, ita faɗuwa zuwa take yi. Dama shi din mai yi sai an mai.
Yanzu don ba zai bar ba, amma kuma masu tashi suna buge shi. Za a iya cewa a iya zuwa lokacin da kamata a riƙa ɗaga kafa, ana ganin wannan girman a dambe, a gan cewa a fara ɗagawa manyan kafa.
Akwai wayanda ya kamata su rinka ɗagawa. Saboda ai Dogo ba warin damben su ba ne. Dogo ba sa'an damben su ba ne.
Kuma in sa
Kuma an ga duba yanzu duk wayanda suka yi zamani da Dogo, yawanci duk babu su, Alƙanin Bello ne kawai. To kuma shi ma Mai Takwasara yana da yana bakin ƙoƙarin shi, saboda Alƙanin Bello yanzu ba wai ko dan yana ɓangare na ba, Alƙanin Bello yanzu duk wani kawai sai dai a yi ƙuri'a idan mara shi za a nema a wurin shi.
Amma in dai ƙarfi da
Ai Allah ya ba shi ƙarfi.
Kai na ga an ce ke da kuke a wancan lokacin. An ce ke da kuke.
To ai dan abin mai ne sai sa aka yi wannan.
Me za ka ce masa yanka?
Masu rana na faɗin duniya ba abin da ce da su sai dai godiya. Ina ma kowa fatan alheri. Ina ma kowa fatan alheri. Allah ya ƙara barin mutane, Allah ya ƙara barin jama'a mana, Allah ya ƙara barin zaman masoya. Ana godiya sosai.
To ba su kallon sabon Abubakar Al'adar Funtuwa za
Sannan kuma ina gayyatar mutane saboda wasu ban sani ba. An sa wa masheki ranar bikin aure.
aure Masha Allah, nawa ga wata yanzu?
Watan Januwari.
Nawa ga wata?
16 ne ko?
Daga za mu zo a gida ta musamman a nan. Za mu gida ta musamman.
To kaga wasu ban sani ba. Ya kamata wasu
Za a yi shekara ta 2026 za a auren Autan Mamman. Za mu kawo muku cikakken bayani dangane da ranar da lokaci da wuri, kuma a cigaba da bibiyar mu. Bisalam.
Ya kamata yan kallo su taimaka ma da masheki.
A wannan bikin ko za a yi.
Yawwa.
Gida gida za a yi biki.